Annabi ya haramta hila. Na daga cikin hila ka saki mace saki ɗaya ta dawo, ka sake sakinta saki na biyu ta dawo, ka sake sakinta saki na uku, sai ka ji an ce ba za ta halatta ta dawo ba sai ta auri wani. Sai ka je ka yi auren haɗin baki, auren kisan wuta tsakanin kai da wani, ka gargaɗe shi ma ka ba shi wadatattun kuɗi kai ya sadu da ita. Wato a nuna dai a idan jama'a cewa ai te aure ta fito, shikenan sai kuma ka dawo da ita. Wannan hila ce. Manzon Allah ya ce ko da ba aure ne na haɗin baki ba, ko da aure ne aka yi saboda Allah, bata halatta ta dawo wurin mijin nata na farko ba har sai wannan mijin ya sadu da ita. Ina ma'ana haka? Matar da aka sake ta saki ɗaya, biyu, uku, sai ta tafi sai ta aure a wani wuri, sai mijin ya haɗari ya rasu ko wata larura ta sa bai sadu da ita ba, sai ya sake ta, har yanzu ba ta halatta ga kai tsohon mijin ba. La hatta ya zuƙa usailatiki wa tazuqina usailatahu. Manzon Allah ya ce sai ya ɗanɗane ki, sai kin ɗanɗane shi. Karatun manzon Allah kenan, sai kun sadu da juna. Don haka jama'a, duk wasu abubuwa da mutane suke yi na hila, wallahi al'azimi su ji tsoron Allah. Idan ka aikata abin da yake ba daidai ban aka ce maka ba daidai bane, kawai ka yarda cewa ba daidai bane, ka roki Allah ya gafarta.